Masaurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Alhamis za a ji cewa ma'aikatan agaji a yankin iyakar ƙasar Nepal da Tibet na can suna aikin lalubo waɗanda suka tsira da ransu daga mummunar ambaliya da zabtarewar ƙasa. Kafafen yada labarai a Amurka na cewa wani alkalin kotun soji ya yanke hukuncin cewa mutumin da ake zargi da kitsa hare-haren 11 ga watan Satumba, Khalid Sheikh Mohammed, zai gurfana a gaban kotu a shekara ta 2028. A Najeriya, jam'iyyar APC mai mulki ta ce shugaba Tinubu ya kere duk wani shugaban ƙasar da aka taɓa yi na dimokuraɗiyya a tarihi aiki, abinda PDP ta ce kayya.
Abubuwa dai na jin daɗin rayuwa ga sunan da yawa waɗanda aka kwararo ana yi.
PDP ta yi an gani, APC ma ta yi an gani. To sai mu ban 'yan Najeriya dama su duba su gani, shin wannan magana gaskiya ce?
A jamhuriyar Nijar, haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyi ne suka yi wa matasan 'yan jarida da masu fafutuka a shafukan sada zumunta horo kan daidaita jinsin al'umma da kuma kaucewa wariya a aikinsu.
Ya za su yi amfani da wannan kalma da ake ce ma jinsi? Menene manufarta? Ya za a iya zamanto duk cikin abin da za su watsa sun yi aiki da wannan jinsi da yaƙi da wariya?
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin ashirin da ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya tukuna. Rundunar sojin Nepal ta tura jami'anta kusan 2,000 domin taimakawa aikin neman mutanen da suka ɓace bayan wata mummunar ambaliyar ruwa da ta afku a arewacin ƙasar.
All roads and still communications.
Wakiliyar BBC ta ce har yanzu tituna da hanyoyin sadarwa a toshe suke. Rahotanni sun ce fiye da mutum 160 sun mutu a sakamakon ambaliyar, yayin da sama da 'yan yawon buɗe ido 600 ne ke cikin waɗanda har yanzu ba a san inda suke ba. Sannan a iyakar da ke yankin Tibet na China kuwa, kafafen yada labaran China sun ce mutum uku sun mutu yayin da ake neman sama da wasu 500 da suka ɓace bat. Hotunan bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ruwa mai ƙarfi ya riƙa kwarara cikin yankunan da jama'a ke zaune, yayin da mutane ke gujewa zuwa suna zuwa tuddai don tsira da rayukansu. Ambaliyar ta lalata ƙauyuka gaba ɗaya tare da rusa hanyoyi da gadoji da tashoshin samar da wutar lantarki. Kafafen yada labarai na Amurka sun ce wani alkalin kotun soji ya yanke hukuncin cewa mutumin da ake zargi da kitsa hare-haren 11 ga watan Satumba, Khalid Sheikh Mohammed, zai gurfana a gaban kotu a watan Yunin shekarar 2028, fiye da shekara 25 bayan harin. An kama Khalid Sheikh Mohammed ne a shekarar 2003, kuma tun daga shekarar 2006 ake tsare da shi a sansanin sojin ruwan Amurka da ke Guantanamo Bay a Cuba. Ana zarginsa da tsara harin ta hanyar amfani da jiragen saman fasinja da aka yi garkuwa da su wajen kai hare-haren kan cibiyar kasuwanci ta duniya da kuma hedikwatar tsaron Amurka ta Pentagon a shekarar 2001. Harin na 11 ga Satumba dai shine mafi muni da aka taɓa kaiwa a ƙasar Amurka, inda ya sanadin mutuwar kusan mutum 3,000. Wani mutum daga Ingila ya zama na farko a duniya da aka cire masa wani ƙari a ƙwaƙwalwa ta hanyar tiyata da aka gudanar tare da taimakon fasahar ƙirƙirar basira wato AI kai tsaye yayin aikin. Likitoci a asibitin Jami'ar London University College London Hospital sun ce mutumin mai suna Rice Hibbert, mahaifin yara biyu daga ba yankin Bedfordshire, na iya rasa ganinsa da ba a masa wannan tiyata ba. Fasahar AI dai ta riƙa nazarin hotunan bidiyon aikin tiyatar kai tsaye yayin da ake aikin, tare da ba likitocin shawara kan yadda za su kauce wasu muhimman jijiyoyi da hanyoyin jini da ke cikin ƙwaƙwalwa waɗanda ke da wahalar gani.
Researchers hope that with larger trials using AI
Wakiliyar BBC ta ce masu binciken na fatan da manyan gwaji na wannan tiyata ta amfani da ƙirƙirar basira ta AI, wannan hanyar za ta iya taimakawa wajen yin tiyata ba tare da matsala ba kuma cikin sauri. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Kamfanin Meta, wanda ya mallaki shafukan Facebook da Instagram, ya amince da ɗaukar matakan da za su taƙaita yadda matasa Amurka ke amfani da shafukan a wani ɓangare na yarjejeniyar sulhu ta dala miliyan 18,000 da ya kulla da wasu jihohin ƙasar da suka zarge shi da cutar da yara. Wani alkali a jihar California ya amince da yarjejeniyar, yana mai cewa za ta taimaka wajen magance illolin da ake danganta da kafafen sada zumunta. Da yake kamfanin na Meta ya musanta aikata wani laifi, amma ya ce zai kaddamar da tsauraran matakan tantance shekaru tare da sanya wa'adi ga tsawon lokacin da matasa za su riƙa amfani da shafukansa a kullum.
Meta dai ya kuma ce zai biya kashi 1 bisa 3 ne na kuɗin sulhun kawai idan sauran manyan kafafen sada zumunta, ciki har da YouTube da TikTok, sun amince da irin waɗannan takunkumai. Matakin da yana zuwa ne gabanin bahasin da shugaban kamfanin na Meta Mark Zuckerberg zai bayar kan batun. Tun da farko dai jihohin da suka shigar da ƙarar sun nemi a biya su diyya ta kusan dala miliyan 200,000. Akalla mutum 12 sun mutu sakamakon gobarar daji da ta ɓarke a arewa maso yammacin ƙasar Algeria. Hukumar kare fararen hula ta ƙasar ta ce gobarar ta bazu a larduna da dama na ƙasar da ke arewacin Afirka. Rahotanni sun ce mutane biyar daga cikin waɗanda suka mutu a lardin Jijel suke. Jami'an agaji da na kashe gobara suna can suna ta ƙoƙarin shawo kan gobarar tare da hana ta bazuwa zuwa wasu yankunan da jama'a ke zaune. Labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, rundunar sojin Nepal ta tura dakarunta 2,000 domin aikin ceto mutanen da mummunar ambaliya ta ritsa da su a arewacin ƙasar. Mutane fiye da 160 suka mutu yayin da ake ci gaba da neman wasu da dama, ciki har da wasu 'yan yawon buɗe idanu fiye da 600. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Daga cikin sunayen da aka baiwa BBC na masu yawon buɗe ido da lamarin ya ritsa da su, har da wasu 'yan Birtaniya mata biyar da kuma maza biyu, waɗanda shekarunsa suka kama daga 19 zuwa 50. Akwai kuma wasu Amurkawa mata huɗu da maza huɗu, baya ga wasu 'yan Australia da New Zealand da Canada da Malaysia da kuma Afirka ta Kudu. Can ma akan iyakar Nepal da yankin Tibet na China, kafafen yada labaran China sun ce mutum uku sun mutu yayin da ake neman wasu sama da 500. Hotuna da bidiyon da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ruwa mai ƙarfi ya riƙa kwarara cikin unguwanni, yayin da mutane ke guduwa domin tsira da rayukansu. Ambaliyar ta lalata ƙauyuka da dama tare da rusa hanyoyi da gadoji da kuma tashoshin samar da wutar lantarki.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da wannan rahoto. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta ƙirji cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kere duk wani shugaban ƙasar da aka taɓa zaɓa a ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya wajen gudanar da ayyukan raya ƙasa da haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Sai dai tuni 'yan adawa, ciki har da jam'iyyar PDP wadda ta kwashe shekara 16 tana mulki a ƙasar kafin zuwan jam'iyyar ta APC, ta ce jama'ar ƙasa ne ya kamata su yi alƙalanci tsakanin salon mulkin APC da na PDP. Absalam Ibrahim Ahmed ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
A wani abu mai tangandawashin aka yau, jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta bayyana shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya zarta duk wani shugaban ƙasa da aka yi cikin shekara 27 da dawar mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Wato tun daga kan Olusegun Obasanjo da Umaru Musa 'Yar'aduwa da Goodluck Ebele Jonathan, kai har ma zuwa wanda ya gada Muhammadu Buhari, ta fuskar samar da shugabanci mai inganci da kyawawan manufofin tattalin arzikin ƙasa. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa, Felix Morka, shine ya yi wannan ikirari a hirar da wata tashar gidan talabijin a Najeriya, wato Channels, ta yi da shi. Kuma Bala Ibrahim, daraktan yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar ta APC, ya yi ƙarin haske kan mizanin da aka yi amfani da shi wajen bayyana hakan.
Wato akwai dalilai da yawa. Idan ka dubi babban birnin tarayya Abuja, kai ka san cewa an zo da ayyuka kuma ana yin ayyukan nan ra'ayin aini, ga sunan kowa yana gani. Haka zalika idan ka je ko wace jiha a Najeriya, kama daga hanya da ake yi, makarantu da ake ginawa, asibitoci da ake ginawa, sauye-sauye da ake samu ta fannin noma, abubuwa dai na jin daɗin rayuwa ga sunan da yawa waɗanda aka kwararo ana yi, wanda a da ko da ana yi, zafin yin da kuma yawan yin su da ake yi a wannan lokacin sun keta na wanda aka riƙa yi a baya. Wannan shi yasa ake ganin shugaba Tinubu ya ɗara sauran shugabanni wajen yi wa ƙasa aiki.
To sai dai wannan ikirari yana zuwa ne yayin da 'yan Najeriya da dama ke kokawa da matsin tattalin arziki da dai sauran matsalolin rayuwa.
To gaskiya ne akwai matsin ko'ina, kowa yana ji a jikinsa, hatta ni da nake magana nan ina ji a jikina. Amma wato matsi ne na sai an sha wuya akan sha daɗi. To ana gabar shan wuyan ne wanda yana nufin cewa an kusa ziga lokacin da za a ji daɗi. Kuma idan ba a yi hakan ba, daɗin ba zai samu ba, sai dai a yi gyaran gangar auzunawa, amma gyara ne ake yi irin na mai ɗori tabbas.
Sai dai sanata.